Ita alqunut sirri ne wanda ni na ga malaman ƙasar nan ba su amfani da shi, takobi ne ga yawo jini na wuce. Kowane azzalimi ya shiga gabanka, kowaye shi, in za ka yi masa alkunut, in ba a yi sa ba, in za ka yi wata ɗaya sai ka raba shi gida biyu a tsakiya. Za ka iya karanta Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka, in ka gama burinka da kake da shi, shi za ka yi ta faɗa wa Allah. In kai raka a ƙarshe kai ruku'u ka ɗago, maimakon sujada sai ka dakata, sai ka yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. In ka zo ƙarshen addu'o'inka kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai kai sujada. To insha Allah duk matsalar duniya to za ka yi maganinta. Annabi alaihi salam yakan yi haka idan matsala ta tashi da zakawani suka sa shi a gaba, ya sa su a gaba, ya raba su a tsakiya kat, shikenan ya ruguza su. To wannan tana nan a musulunci, amma mu namu na nan ƙasar ina tsammanin saboda sun zama yan anshin shata, yan abiyar yi ma a sha kiɗa ne, da su da azzaluman duk bakin su ɗaya, shi yasa ba za su iya musu haka ba. To wannan yanda Annabi alaihi salam yakan yi kenan. Haka kuma la'asar, haka magariba, haka isha. To daga isha ne kuma yakan dawo. To in ya dawo alaihi salatu wassalam yakan yi sallah raka'a 13 ike shi, ko da Ramadan ko ba Ramadan. Amma fa sallar tana da tsawo, yakan yi masu tsawon gaske da kyawawan ruku'u da sujada da surori. Kuma ko ranar da Huzaifa ya taɓa binsa, ya da shi a gida na nafila, sai ya shiga, sai rasa yadda zai kuma, shi dai ba ya fita ba, dan yana son ku tafi aljanna tare, in ku ya fita ƙarshe zai ya datsa kansa. Ba za ka kasa bin annaba akan abin da ke kuma ka ce lahira za ku zauna tare da shi. Domin da ya kabbara da ya kama Fatiha sai ya ja karanta kama suratul Baqara, mai kunya aya 100 sai ga ya sabe, sai da ya kare suratul Baqara gaba ɗaya. Mai kunya sai da sai ja kama suratul Ali Imrana, sai da ya kare ta gaba ɗaya. Mai kunya sai ja kama suratul Nisa'i, sai da ya gama ta gaba ɗaya. Da ya ruku'u, tasbihin da a cikin ruku'un ya kai na tsawon karanta surorin guda uku. Da ya dago sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, sai wadda ita kusan haka har sujadar. To shi ga bayan da za a iya gudu, to da haka yi sallar. To haka yake yi wani lokacin, wani lokacin ko baya yin ta kai tsawon haka. In yayi ya gama kuma yakan yi wutiri guda ɗaya, shikenan. To wannan shine da Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi. To amma tsari da abubuwan da sukan gudana yau da gobe diyan nuna wa musulmi, idan za ka ci abinci dai sai ce ka ci da hannun dama, sannan kuma ka yi bismillah, kuma ka ci iya gabanka, kar ka dinga ciwo gaban waɗansu. Domin da ranar da aka ce mutum tun yana yaro ya fara hangen abincin da yake gaban wani, to in ya girma zai zama mai hangen abin hannun jama'a. In Allah ya bashi wani abu ba zai gode ba, sai dinga ganin wane ya fi ni, wane ya fi na, ƙarshe rayuwa ba za ta daidai ba. To sai nuna mana ga irin yadda ya kamata mu yi. Sannan baya ga wannan, Annabi alaihi salatu wassalamu sai nuna mana idan wani abu ya same ka na buƙata, kana neman Allah ya biya maka, sai ce sai kai sallah raka'a biyu, ita ce salatul haja. Domin Allah yana cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sai kai sallah raka'a biyu. Idan kai sallah raka'a biyu kai idar kana yin sallama za ka yi la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimi, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. To wani ce in Allah da dabbala'in da kake ciki da abin da idame ka, Allah madaukin sarki zai maka magani. Sannan kuma wani abu kake so za ka yi, ko za ka sayi wani abu, ko za ka sayar, ko za ka yi wata tafiya, ko za ka yi wata mu'amala, ko za ka yi aure, ka yi da ka, ko ka je ka ce a duba maka. Domin zuwa gurin ɗan duba, Annabi ya ce in dai ka je, to daga wannan zuwan ka warware la ilaha illa Muhammadu rasulullah, kamar yadda in kai alola kai bawali ta warware. Amma yau mutane yanzu ba su damu ba, musamman ma masu mulki, za ga kowa yana riƙe da irin waɗannan, ana nuna masa kaza, wani mukiyinka ne, wani mai kaza ne, kar ka fita lokaci kaza sai bayan lokaci kaza. To Annabi sai nuna mana Abin da zaka kenan sallah raka'a biyu a lokacin da ya cancanta a yi nafila. Idan ka yi, kana yin sallama, sai ka ɗaga hannu ka ba wa Allah zaɓi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ina neman shawara da zaɓinka, amma da iliminka, saninka, iliminka wanda shi ba shi da iyaka, amma ilimi na ɗan adam yana da iyaka, yana da iyaka. Don haka ina neman shawara a gurinka da zaɓi da iliminka. Wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman taimakonka da ƙudurarka. Wa as'aluka min fadlikal azimi, ina roƙonka daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, kai ne kake da iko bani da iko. Wa ta'lamu wa la a'lamu, kai ne ka san komai ba abin da na sani. Wa anta allamul ghuyub, kai ne ka san duk abin da yake ɓoye. To Allahumma, ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in ka san anna hazal amra, wannan al'amari da na sa a gaba, khairul li, alheri ne a guri na, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da kuma rayuwata, ajilihi, farkonsa, wa ajilihi, da ƙarshensa, wa qadirhu li wa yassirhu li, Allah ka kaddara min shi kuma ka sauƙaƙa min samun sai zama na sami cikin sauƙi. Wa in kunta ta'lamu, in ku ka san anna hazal amra sharrul li, wani al'amarin sharri ne a guri na, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da kuma rayuwata ta duniya, fi ajilihi wa ajilihi, a farkonsa da ƙarshen, ka yadda da ni da shi. To wannan haka Annabi alaihi salam ya ce, kana gama sai ka ce Ubangiji aure nake so zan yi, shikenan sai ka samu ka yi ba kamar so bakwai. In ka kwana bakwai ka ne, ba mafarki za ka yi ba, wani abu za ka yi ba, abu ɗaya za ka yi kurin shine abin zai zama yana nan a ranka kana son yin sa, da ka soma sai nasara ta samu. In ku ba shi da alheri za ka ji ya fita, ba ka son sa, kana ɗan yi dai ala da wato kasala, sai ga yaƙiwa, shi kenan sai ka tattara ka bar shi kurin. Abin da Annabi alaihi salam ya nuna kenan. Wannan Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin, kuma sabai sun ce Annabi yana koya musu wannan kamar yadda yake koya musu Fatiha ko kamar yadda yake koya musu Alqur'ani. To wannan kenan dangane da wato istikhara. To idan kuma iska ta taso, misali kamar yanzu da damuna, idan iska ta taso, da mutum ya hango iska ta taso, to nan ma Annabi alaihi salatu wasalam sai ce akwai abin da zaka ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Allah, ina roƙonka alherin wannan iskar da alherin da yake cikinta da kuma alherin da aka aiko ta da shi. Ina neman tsiri a gurinka daga sharranta da sharrin da yake cikinta da sharrin da aka aiko ta da shi. To sai mutum ya wannan. Da kuma ya ji an fara ruwan sama sai ce Allahumma ja'alhu sayyiba rahmatin, Allah ka sanya shi zama ruwa ne na rahama, wala taj'alhu sayyiba nikmatin wa azabin, kar ka sanya i zama wato ruwa ne na azaba da wahalarwa. To wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana kenan, idan an ga hadiri ya taso abin da ya kamata wato a dinga yi kenan. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya gaya mana idan ka tashi shiga kasuwa to ga abin da zaka ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga dai kalma ce sassauka, amma saboda kiɗima ba za ka iya faɗa ba, sai Allah ya taimaki mutum. Annabi ce in ka faɗi haka nan take Ubangiji zai sa a rubuta maka lada ɗaya bayan ɗaya miliyan guda, kuma sai ya ce a kankare maka zunubi miliyan guda, kuma ya ce a ɗaga darajarka ranar gobe kiyama miliyan guda. Amma sai mutum miliyan guda sun shiga kasuwa bai samu ambatan Allah ba. So da guri ne na shagala. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Bakin nan sai Allah baka wannan abu. To amma sai ga mutum ya kasa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa maka abinci, ya ce to sai ya zauna ku ci tare. In ya kawo maka abinci sai zauna ku ci tare. Amma idan yana ganin tudun ka sosai ba zai iya zama ku ci tare ba, ya ce to a gabanka zai gunduma lauma tukunna sai ya cinye ya haɗiye, to sai ya tafi, sannan kai kuma ka ci. To.
Abinda Annabi alaihi salam yake nuna mana a nan cewa za a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na ɗaya dai an kashe kaifin girman kanka, kowane ne kai da mulkinka da dukiyarka da ko iliminka da komai, abincin duk da kake ci ma kai kanka ka tabbatar ma hukunka ne ke riga ka ci, saboda haka kaifin girman kai an rage shi. Wanda na biyu kuma an bar a haɗa baki da kukunka a bashi kuɗi ki zuba maka poison ki kashe ka, ba dama, domin ya san shi zai fara ci, yana ci nan take zai faɗi, kai kuma ka gani ba za ka ci ba. Saboda haka Annabi alaihi salam ya yi mana wannan garkuwar, ya sanar da al'ummar musulmi haka ya kamata su dinga yi. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sake nuna mana cewa idan wato ka haɗu da wani mutum wanda Allah ya haɗa shi da wata jaraba, ko ka gan shi da hannu ɗaya, ko ka gan shi da ƙafa ɗaya, ko ka gan shi babu kunne, ko ka gan shi hancin ya cire, yake na cikin wani abu wanda wataƙila ba zai iya fita daga wannan ba. To Annabi ya ce kana ganin wannan sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kasirin mimma khalaqa tafdila. Godiya ta tabbata ga Allah allazi afani, wanda ya bani lafiya ya kare ni min mabtalaka bihi, da abin da ya jarrabe ka da shi, wa faddalani, ya kuma fifita ni ala kasirin, akan yawancin mimma khalaqa, bayin da ya halitta, tafdila, kuma fifita ni fifiko mabayyana wanda duk ya gani ya san lafiyayye ne. To Annabi ya ce in dai kai haka, wannan musifar ta samu wancan har ka mutu ba za ta same ka ba kai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sake nuna mana cewa idan musifa ta same ka, to abin da za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Ajirni fi musibati shine Ubangiji ka bani lada a cikin wannan musifa kuma ka tserar da ni daga ita, wa aqibni khairan minha, ka biya mun bayan ta Allah ka biyo mun da alheri. To Annabi alaihi salam ce duk abin da ya same ka ko asara ko wani abu, to sai Allah ya baka fiye da wannan. To lokacin da Annabi ya faɗi wannan, Ummu Salama sai mijinta Abu Salama ya rasu, shi kuma sahabi ne dattijo mutumin kirki. Sai ta faɗi wannan addu'ar. Da ta faɗi wannan addu'a sai ta ce to kuma ni a ina zan samu namijin da zai aure ni nan gaba fiye da Abu Salama? Ana nan ta gama ta kaba, to ta tsufa, kafin a samu wanda zai aure ta abu ne mai wahalar gaske, aiki ne, domin duk ta girmi yawancin sahabban ma, damun tsohuwa ce sosai. To tana tunanin ga Annabi da ya faɗi wannan kuma ta san gaskiya ne, kawai sai ta ji Annabi ya aika ya ce in ta yadda zai aure ta. Sai ta ce shikenan sadakar Rasulullah, shine Annabi ya aure ta. Yanzu kaga ta zama daga cikin ummahatul mu'mini. To wannan haka Annabi alaihi salatu wassalam wato ya nuna mana. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana idan kana tafiya ko a mota ko a keke ko a babur ko a doki ko a ƙasa, duk inda ka je ka tadda wani guri hawa ne, to kabbara za ka dinga yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har ka haura wannan hawa. In ka je ka tadda guri mai sulo haka gangara, to subhanallahi walhamdulillah za ka dinga subhanallahi walhamdulillah subhan har ka wuce. To haka ake yi. Mu nan ba a cika yin ba ma a yi da ya mutlaka, kawai dai sai dai ka tadda Allah nan sanarwa. Amma in ka je sauran ƙasashe na musulmi kamar na Laraba, haka za ka gani a gefen hanya sai ga an yi wani sign board haka an rubuta Allahu akbar, to daidai hawa ne. In kuma gangara ce sai ga rubuta subhanallahi, dan a tunatar da kai haka Annabi alaihi salam ya ce ka dinga yi in za ka yi tafiya. Sannan kuma in ka hau abun hawa, sai Annabi alaihi salatu wasalam nuna mana cewa abin da za ka yi shine subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Abinda mutum zai faɗa kenan. In kuma tafiya za ka yi daga wani gari zuwa wani gari, to idan ka yi subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, sai ka ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Ya Ubangiji, muna roƙonka a wannan tafiyar tamu albirra, wato binka, wata kawa da tsoronka, wa min al'amali, daga aiki kuma ma tarda, wanda kake yadda da shi muke so. Allahumma anta sahibu bi safari, Allah ka zama kai ne abokinmu na tafiya, wal khalifatu fil ahli, kuma ka zama kai ne wato wakilinmu a iyalinmu da muka bari. Allahumma inna na'udzu bika min wa'asa'is safari. Allah muna neman tsari a gurinka daga wahalhalun tafiya, wa ka'abatil munqalabi wa su'il manzari fil mali wal ahli. Wata musifa ta samu, wani abu ya canja ni ko iyali na ko dukiyata, wani bala'i ya hau kai, Ubangiji ina neman tsari daga wannan. Allahumma hawwin alaina safarana haza. Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiya, waɗi wa anna bu'uda. Allah ka tauye mana nisan gurin, ya zama na gurin ya zama cikin sauƙi, mun je ba tare da mun sami wata wato hatsaniya ko matsala ba. To haka Annabi alaihi salam yake, kuma haka ya ce da mu mu dinga yi idan mun tashi tafiya. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasalam sai nuna mana cewa idan wato misali ‘ya'yan itatuwa sun zo, kamar yanzu ga damuna, daga ranar da kaga wani ya karyo tumu ya kawo, in aka karyo tumu aka zo da ce ka san wannan shine hatsin bana, to Annabi ya ce abin da zaka ce Allahumma barik lana fi samarina, Allah ka yi mana albarka a cikin ‘ya'yan itatuwanmu da kuma abincin da ka bamu, wa barik lana fi madinatina, Allah ka yi albarka a garinmu, wa barik lana fi sa'ina, Allah ka yi mana albarka a cikin wato sa'i, kamar farashin mu kenan da mudu, sannan wa muddina da mudun mu, duk abin da za a sayar ya zama mai albarka ne. Suraka in ka auna zai zama cikin sauƙi, in ka je ka yi abincin zai zama mai albarka, ba za ka ci daga baya juye haifar maka da diabetes ba. Kamar yadda zaki sa ce masara ita ce take haifar da diabetes, ita ce take kaza, in an yi kaza to duk rashin albarka ce. To Annabi ce duk abin da izo na farko to abin da ya kamata ka faɗa kenan, sai Allah ya sanya wannan albarkar. Tunda za a ce musulmi muna haka, kowa ya ga hatsin farko eh wannan wancan ya wancan, in ba karɓi to ba za a karɓi to shikenan sai albarka ta same mu. Amma abin da ya sa muke shiga cikin hali yanzu shine mantawa da Allah da rashin bin irin yadda Annabi alaihi salam ya tsara mana rayuwar mu tukunna. Sannan kuma sai ya ce idan wasuwasi yana damunka, da yawa za a ji mutum yana wasuwasi yana faɗar abin da inda zai fito ya furta shi sai a yanka shi ma a shari'a. To Annabi ya ce in kana jin wannan sai ka ce amantu billahi wa rasulihi, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwal wal akhir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Yace sai kai haka haka kai tofi gefen hagu ɗinka, to Allah da Ubangiji zai dinga ka maganin irin wannan waswasin da yake damunka. Amantu billahi wa rasulihi, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Mutum zai faɗa kenan. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalamu bayan haka dai sai kuma ya nuna mana irin abin da zaka faɗa idan bashi ya maka yawa. Ka ɗauki bashi ka kuma rasa yadda za a yi ka biya bashin, sai ce sai ka dinga yawan karanta Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal gammi wa min al-ajzi wal kasali wa min galabati ad-daini wa qahri rijali. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal gammi wa min al-ajzi wal kasali wa min al-faqri wal jubni. Akwai wannan wa min al-faqri wal jubni wa min galabati ad-daini wa qahri rijal. To abinda ake cewa a wannan a Hausance, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal gam, Allah neman tsare gurinka daga bakin ciki da bakin ciki dai, wa min al-ajzi wal kasali, ina neman tsare gurinka daga sharrin kiuya da kuma kasawa, ko me zan yi in kasa. Sannan kuma min al-jubni wal faqri, Allah na neman tsari a gurinka daga sharrin tsoro, kan na zama matsoraci, ko na neman tsari a gurinka daga sharrin talauci. Sannan kuma min ad-daini, ina neman tsari a gurinka daga sharrin bashi, wa qahrir rijali, da kuma rinjaya ta mazaje, mu zo mu takara da ni da wani kuma a karya ni. Allah na neman tsari ko da wa muka tsaya ka bani nasara a kansa. To wannan ita ce addu'ar da Annabi alaihi salam yake cewa in bashi ya maka yawa to zaka dinga yawan yin ta sai ka samu sauƙi. In kuma ka kasa ci da iyalinka, bala'o'i sun hau kanka, ka rasa yadda zaka yi, ce to in zaka shiga gida Ka ce assalamu alaikum inda mutane, kana gama sallama ce ka karanta kul huwallahu kafa ɗaya tak, to Allah da ba za ka shekara ba sai dai ka bada labarin wannan talaucin da kai da. In kuma gidan ba mutane sai ka salati ga annabi, Allah assalamu alaikum, bismillah, ka karanta kul huwallahu ƙwaya ɗaya rak, to Allah da Allah zai maka maganin talaucin da yake damunka. Sannan kuma annabi alaihi salatu wasallam na mana da cewa idan wani abu ya zo na razana ko wani tashin hankali ya taso, ka ji ko ka hango, to abin da za ka yi ɗaya ne, shine wato hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In dai kana yin wannan, Ubangiji zai fidda kai daga cikin wannan abu da ya taso maka na tsoro. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana idan za a sa kaya tufafi, to sai yakan sa in wando ne to kafar dama ike fara sawa, sannan daga baya sa hagu. In tuɓewa ce to kafar hagu yake fara tuɓewa, sannan ya tuɓe kafar dama. Haka in takalmi ne kafar dama yake fara sawa, in kuma tuɓewa ne kafar hagu yake fara tuɓewa. Sannan kuma in kaya ne yakan yi addu'a cewa alhamdulillahi allazi kasani ma astur bihi aurati, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya wato ya arzuta ni da abin da zan suturce al'aurata da shi, kuma har ma in yi ado. Sannan in yi dubi madubi ya ce Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. In ka duba madubi sai ka ce Ubangiji kamar yadda ka yi ni da kyan sura, Allah na roƙon ka kyautata ɗabi'a ta in zama mai kyakkyawar ɗabi'a. To haka ake yi in an duba madubi, haka annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam baya ga wannan, in ya wato in wani abu ya same ka wanda yake maka ciwo a jikinka ko wata gaba ko bugewa kai ko wani abu ka ji guri na ci, ko haka kurin ka ji wani guri a jikinka ina ciwo, to annabi alaihi salam ya ce ɗora hannunka a gurin ka ce bismillahi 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 a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. Sai ka maimaita wannan so bakwai, amma bismillahi uku ake, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru so bakwai. In dai zaka dinga yi, to in Allah ya da Ubangiji zai baka sauƙi akan wannan abun. Ko da ku ka je asibiti an yi ta dubawa, a ta ɗaukan hoto, a ce ba a ga komai ba, in za ka yi wannan Allah maɗaukin sarki sai ya baka sauƙi. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam na mana idan ka je tafiya, ka je wani guri, ko yanzu nan mutum zai koma gida, to abin da ya kamata yi shine alhamdulillahi allazi kafani wa awani wa at'amani wa sakani wa manna alayya, as'aluka an tujirani minan nari. Alhamdulillahi allazi kafani, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kare ni, wa awani kuma ya jawo ni ibani ya kare ni, wa manna alayya kuma imin baiwa, wa al'amani ya ce da ni, wa sakani kuma ya bani abin da zan sha. Dan haka ina roƙonka an tujirani minan nari, ka kare ni daga azabar wuta. To wannan ita ce addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu za a yi. Sannan kuma in an zo aski, to da ƙarin tsagin dama ake farawa, shi za a zo a fara ana bi ana bi daga baya har a zo tsagin hagu. Kuma akan yi ƙoƙari lokacin zai aski in zai yiwu ka fuskanci alƙibla kai wanda ake wa askin. Sannan kuma idan zai yanke farce, annabi alaihi salatu wassalamu shi ma sai ya nuna ƙa'ida saboda girmama Allah Maɗaukakin sarki, cewa a dukkanin 'yan yatsunka misali na hannu akwai ɗan yatsa guda ɗaya wanda da shi kake nuna wahadaniya, haka kake yin tahiya da shi. To wannan da ake miƙar da shi, don haka da shi annabi ke fara yankewa don girmama Allah. Wanda ike da wani abu na Ubangiji, ike da wata ya shafi wata ibada, to shi yake fara yankewa, wannan da yake nuna wahadaniyar Allah. To kuma gashi mu a musulunci sunnar annabi alaihi salamu komai dama ake yi. To in ya yanke wannan ɗan yatsa Mai yin wanda ake tahiya da shi, to sai kuma dubu dogon nan wanda yake dama da shi sai i yanke shi, sai kuma dubu na dama da wannan sai yanke, sai kuma a yanke ɗan kuri, amma ba za a yanke wannan ba, sai ya komo ɗan kurin hagu sai i yanke shi, sai kuma na dama da shi, sai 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 kuma ya cika sa da wannan babban ɗan yatsan na dama. To haka ake yanke farce a musulunci. To Annabi alaihi salam amana in za ka yi sai ka yi bismillah, ka ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka bi wannan tsarin. To sai Ubangiji ya yarda da kai kuma ka zama daga cikin masu koyi da Annabi alaihi salam. Sannan ya ce idan ka zo bacci in dare ya yi, to sai a kashe fitila. Idan akwai korai sai a kife su, in akwai tukwane a kife su, idan akwai wa'yansu abubuwa da kayi da ruwa a ciki ko makamancinsa sai ce a sa wani abu a rufe. Sannan kuma idan akwai wuta a gidan a kashe ta, wanda kamar a yanzu sai mu ce duk wani soket a zazzare abin daga jikinsa, domin Annabi ya ce wuta magauciya ce ta mutane, in kun kwanta kuna bacci ba za ku san irin ɓannar da za ta yi muku ba. Saboda ka ce ai wannan. Sai ce kuma a ringa rufe ƙofa, kar a bar ƙofa a buɗe. Sannan kuma duk tufafinku ku dinga ninke su, kar ku rataye, domin in kuka rataye zai zama da safe kusa da daddare Iblis isa, ko bai kamata ka bar wa muƙiyinka kayanka ya dinga sawa ba. Saboda ka sai a nista abin nan, sai a ninke. Amma yanzu kaga za mu ga mun shiga tarko na Zionism, Yahudawa na duniya. Kaga suka ta fito mana da abubuwa sai a yaƙe mu, sai a zo a yi raki, kowa da ya tashi da ya taho a gigice na mace sai tuɓa kayansa sai sa na bacci kawai sai rataye su a raki, Iblis muƙiyinsa kawai sai ci gaba da sawa. Wani kuma an tashi yanzu dan wani ƙarin ci gaba da ƙara bauɗar da musulmi, sai ake yin wani kwabet, kuma shi kwabet ɗin a cikin sama an zo a rataye za a wasu dai, ba wai za a ninke ajiye ba, sai dai ka rataye. To kullum gani muke an ci gaba, amma kuma na sarkin baka yana ƙara ninkuwa daji ne, shi yana ganin ya ci gaba, yana ƙara nisa da gari. To wannan shine ci gaban da muke ƙara yi koyaushe. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam wato ya nuna mana. Yace kuma ka zo kwanciya to sai ka kwanta da haƙarƙarin dama. Amma a musulunci an yi da zaka kwanta da haƙarƙarin dama ko da na hagu zaka iya rigingine. Bai kwanciyar da Annabi ya ce Allah baya so ita ce rubuta ciki. Su kuma mutanen yanzu yawanci sun fi son tsiro da ciki ɗin kuma. To amma yawanci in mutum yana yaro ne, in mutum yana ƙarami ba kwance da take da daɗi irin da ciki. To don haka mahaifa aikinsu ne su tashi wurjanja su raba ɗansu da abin da Allah baya so. Domin Annabi ya fito ko Ƙur'ani suka ce Allah baya son kaza, to ya kamata iya ƙarfi tuburan a raba mutum da shi, domin ya fi a ce za a sa mutum a wuta. In Allah baya son ka ko kake abin da baya so kuma mai yin sa baya so, to duk ibadar da zaka yi komin yawanta a ƙarshen rayuwarka sai ya ruguje ta, ta zama kamar ‘ya'yan rana ka ya cika maka ba imani. To shi ake gudu, ake buƙatar musulmi kowa ya ƙoƙari ya kiyaye wannan ƙa'ida ta kwanciya. Idan muka dubi Iblis ya ishe mu ishara, da can babba ne yana ta ibada har mala'iku ke ba fatawa, ashe azal Allah baya san sa, duk ibadar da ise da Allah ya ruguza ta ya la'ance shi. In muka dubi Salmanu radiyallahu anhu, irin sanda Allah yake masa, ya wahala ya dinga koro shi, ya je gurin fada ita ibada, ya ta ibada, har fadan izo mutuwa ce haɗa ni da wani mutumin kirki, ni ka san gaskiya nake nema. Fadan in mutu ya haɗa shi da wani, ya je gurin sa ita ibada, shi ma wancan izo mutuwa ce haɗa ni da wani mutumin kirki, ka san gaskiya nake nema, ya haɗa shi da wannan, shi ma wancan ya mutu. A ƙarshe dai sai da ya zo na wanda ya samu ya ce zai mutu, ya ce haɗa da mutumin kirki, ya ce babu saura, in dai mai bin addinin Kirista ne yanzu na gari babu. Ce sai dai tun da gaskiya kake nema, sai dai in gaya maka, sai dai ka sadu da annabin ƙarshen zamani. Sai ce da shi ya zo a cikin nan ƙasashen Larabawa akwai gari mai tarin dabino, nan gurin zai zo. Idan ya zo nan ga shaida guda uku ko alama guda uku shine annabin. Ya ce na ɗaya baya cin sadaka, na biyu kuma yana cin kyauta, na uku ma a kafaɗarsa akwai hatimi stamp na nama a jikinsa a rubuta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan kawai ita ce alama. Daga jin haka wannan bawan Allah na rasuwa, yana da garken dabbobi da dama, Sai ce da jama'a, wane ne zai taimake ni ya kai ni Yasriba, ƙasar Laraba na mai dabino, in ba shi dabbobin gaba ɗaya? Sun suka ce ga mu. Sai tattara dabbobinsa garke garke ibasu, suna karɓewa suna zuwa Wadil Qura kuma suka sai da shi a bawa. Amma Salmani ya ci gaba da zama haka, yana nan yana nan, da yake Allah sansa yake yana ta koro shi, sai ranar bai hudan Madina izo ya saye shi ya tafi da shi Madina. Yana zuwa ya ga garin sai ya ce wannan shi ne. Yana nan ran yana aikin dabino kawai sai ya ji labari annabi ya zo Quba hijira kafin ya shiga Madina, inda ya zauna ya kwana 20. Sai ji wa'in sun to suna yi suna cewa ai annabin ƙarshen zamani ne, ya yi hijira daga Maka ya da garin nan, yanzu mana na Quba bai ƙarasa shigowa ba. Sai sako a guje, yau kuke cewa? Sai ubangidan sai sabke shi da mari ya ce kai bawa, ina kai ina maganar wani annabi. Sai ya haƙura. Da ya tashi sai da ya gama sai samu dabino sai rarraba, sai je Quba. Sai je ce da annabi alaihi salam, na ji an ce ku baki ne matafiya, kun zo ba ku riga shi kun shigo gari ma wataƙila akwai yunwa. Sai ce ga wannan dabinan sadaka. Sai ga annabi ya janye hannun sai ce da sahabbai, bismillah, kun san ni ba na cin sadaka. Salmani ce to alhamdulillah, ɗaya ta fara samuwa. Ya sake samun yan kwanaki sai ya sake zuwa, sai ya kawo dabino, sai ce gashi wannan kyauta ce. Sai ji annabi ya ce bismillah, ya sa hannu ya kai bakinsa, sai ce biyu saura ɗaya, ita ce ko mai wuya, dan yana za a yi ga kafaɗar a buɗe shine aiki. To nan ana jana'iza Salmani sai izo ya zaga izaga izaga, sai annabi ya ce da shi ko so kake ka gani ne? Sai ce yi. Shi ke sai buɗa masa sai ya gani. To shine sai yi musulunta. To dai musulunta sai na Umar suka fara cewa bawan Allah ya sunan ka? Yace Salmanu. Dan wa? Yace Ibnul Islami, dan musulunci. Sai na Umar nan take fashe da kuka ce ga wani yau i musulunta ma dai ya fi mu, domin kowa za a ce dan wane, shi ko dan musulunci, ba kuma mai uba kamar nasa. Sai aka ce to ina za ka? Wani ce mu muna so mu ja ka tare da mu, wannan ice ne muna so mu ja ka tare da mu. Sai annabi ya ce duk ku ƙyale shi, Salmanu minna Ahlul Baiti. A gani haka yi masa. To ƙaunar da Allah yake ce kai a ƙarshe sai da annabi ya ce inna Allah yarda bi rida Salman, Allah ina yadda da duk abin da Salman ya yarda da shi, wa yaskadu bi sakadi Salman, Allah yana fushi da duk abin da Salman ya fushi da shi. Wa innal jannata la tashtaqu ila Salman aksar min ishtiyaqihi ila aljanna. Aljanna tana burin Salmani ya shiga cikin tafiye da yadda Salmani ke so shiga aljanna. To shi yasa duk ranar da Allah ya ce yana son kaza, yi ƙoƙari kai, in ya ce baya so ba shi, sai ya rusa komai naka. To kwanciya annabi alaihi ya hana mu rubda ciki, amma kwanciya da tsagin dama ko na hagu ko rubda da gingine wannan halak ne. Amma sunnar annabi alaihi salam shine da dama yake kwantawa. Idan ka kwanta da dama to ba za ka yi bacci da saleba ba, wanda za ka makara, domin zuciyarka tana tafi ƙarfi a ɓangaren hagu. In ka kwanta da dama reto za ta ba za ta saki jiki ba, amma ka kwanta a hagu sai ta kwanta limi, sai bacci ya kama ka mai matuƙar ƙarfi. Ga kuma sunna. Sannan kuma in ka kwanta ɗin, annabi alaihi salam ya ce ka ƙoƙari ka dinga kwanta da alola, sai ka ce Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'atu zahari ilaika haibatan wa ragabatan minka la manja wa la malja'a minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Abin da kake faɗa, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, wa na sallama kulliyata dukkani na gaba ɗaya gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala lamari na gaba ɗaya gare ka, wa alja'atu zahari ilaika, na kuma jingina bayana gare ka, ba don kai ba haibatan wa ragabatan minka, domin jin tsoronka da kuma ƙaunar rahamarka, domin na san la manja wa la malja'a, babu wani gurin gudu, ba gurin tsira minka daga gurinka illa ilaika, dole sai dai gurinka, ba inda zani. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na ba da gaskiya da littafinka da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, kuma na ba da gaskiya da annabin da ka aiko. To wannan annabi alaihi salam ya ce in ka tashi zaka tashi lafiya, mutum ba zai zama paralyzed ba. In kuma ka mutu to Allah zai saka cika da imani, mutukar zaka yi wannan. Sannan sai sake nuna mana cewa istighfari yana da mutukar muhimmanci. Shine har ya nuna mana shugaban istighfarin ma gaba ɗaya, wanda yake cewa in ka yi shi da safe ka mutu to za ka tafi aljanna, in ka yi shi da yamma ka mutu za ka tafi aljanna. Shine Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine abin da Annabi alaihi salam ya ga mana, shine shugaban kowane irin istighfari. To nake ga wataƙila tun da yanzu 12 ta yi kusan daidai, kamata yana sa aya a nan. Daman na ce a takaicen takaitawa za mu yi abin. Roƙona dai ga Allah Maɗaukakin sarki ya samu zama daga cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ya kaskanta kafirci da kafurai. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya sanya ƙaunar juna a tsakaninsu. Dukkanin matsala da ta sha kan musulmi a duniya, kowa ina take kuma kowace iri ce, Allah muna roƙonka ka maganta. Marasa lafiya na musulmi Allah ka ba su lafiya, wanda suka mutu kuma Allah ka ji kansu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi'i bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma assalam.
Ƙarin bayani ne akan wannan hadisin. Hadisin yana cewa adabu auladukum ala thalathati hasali. Na'am. Wa hadu nabiyukum wa ahli al-bayt wal qur'an, qira'at al-Qur'an insha Allah. Malam bayani shi
Assalamu alaikum. Wannan ina tsammanin wataƙila ko ɗan sharhi ake so a yi. Annabi na ce addibu auladakum ala salasi fisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku. Na ɗaya dai hubbi nabiyikum alaihi salatu wassalam, san annabin mai tsira da amincin Allah, wa ali baitihi, da kuma san iyalin gidansa wato sharifai, wa qira'atil qur'an, da kuma karatun alqur'ani. Waɗannan abubuwa guda uku su annabi ce da su za a yi wa yaro ladabi. Idan ba a ladabtar da shi da waɗannan ba, to da wuya izo mai hankali, ba zai amfani kansa ya amfani iyayensa ya amfani waɗansu ba, sai dai an samu wato sai an samu tawaya a cikin tsarin rayuwarsa. To abin da annabi alaihi salam ya kina mana kenan, san annabi alaihi salam a tsara koya masa tarihin annabi da ɗabi'unsa da halayensa da irin baiwar da ikawo duniya gabaki ɗaya ta samu ci gaba. Sannan kuma don kai ya tufka ta gaba ta baya ta warware, to wannan masa san gidan iyalin gidan annabi, domin in zai so annabi ya ci mutuncin iyalin gidansa, sai wannan cin mutuncin ya komo kan annabi, sai kuma sanya warware. Ko da mu an cuce mu har a ƙasar nan tamu mutane suna cewa wai bayan za a samu wai sharifi baƙar fata. Wannan akwai wawanci, akwai kuma tarin wauta da rashin sanin tarihi. Domin waɗanda suka fara cusa wannan aƙidar, shi wani Bayahude ne da aka tura shi ya je ya zauna a Baghdad da Tehran shekara 10 iya a 1710, ya rubuta report ya kusan shafi 300 wanda yake zagon ƙasa ga musulmi. Ice tabbas musulmi ya fahimci cewa duk inda suka ga jika annabi alaihi suna girmama shi. Yace to har yau annabin ina nan kenan, in ba a ce musu ba jikokin annabi ba, to martaba nawa za ta wuce a zuciyar musulmi ba. To ya cusa wannan ije ikai ice haka ya kamata a yi wa mutane. To abin daman planning din tsara shi suke shekara kaza shekara kaza, aka dinga tsara mu, sai yanzu a wannan yan lokacin ya fara shigowa ƙasar dafin da 1710 aka fara dasa musulmi shi. To annabi ce lalle ku koya wa ƴaƴanku san gidan annabi alaihi salam, sannan a koya musu karatun alƙur'ani. In sun koyi waɗannan to za su samu alheri. To shi ma karatun alƙur'anin ya zama na janye shi ake yi. Yara yanzu sun tashi nazare ake kai su saboda za su iya expressing ɗin kansu da turanci. Sannan kuma daga nan shi kenan sai tafiya ce ta tafiya, ba za su samu ma ko da ɗan vaccination ɗin da ake cewa against infectious disease of westernization, ba za su samu wannan ɗin ba ma. Kawai sai dai su tafi kawai a yi musu je kaka mutu, su game da dukkanin sharrin da bature yake so a samu kurin sai su samu. Kuma kullum ana cikin tashin hankali da makida ta mukiya.
Mu yanzu a nan koyaushe abin da yake damuna nake mamaki cewa musulmi mun zama wato masu gajeren tunani, kuma hatta kafirai da suke ƙasar nan sun gane haka. Ba wani abu ne ya jawo ba, saboda mun bar ragama ƙarfin tamu, ita ce Alkur'ani da maganganun Annabi alaihi salam, ba mu damu da su ba. Don haka ba ma iya gane maƙiyinmu da masoyi. Amma Ƙur'ani zai nuna maka maƙiyinka da masoyinka da maƙiyinka na har abada, yanda zai kuma zai nuna maka matakan da za ka ɗauka kai nasara a kanka. Amma ƙasar nan mun manta da wannan. Arna kullum sai juya mu suke, suna ta har haɗa mana abubuwa iri-iri. Yanzu kaga in muka kula za mu ga irin yadda ake yanzu. Misali, an ga cewa a Kano misali ilimin firamare ya faɗi. Duk yaron da ya je firamare in ya gama sai ka tarar da shi a standard ɗinsa ba ta kai ta mutumin da yake wato ya aji ɗaya ba a da. Abin ya gama wargajewa, ya lalace. To wace hanya ya kamata ba ɗago abin? Sai aka yi Primary Management Board. Aka zo aka fara shirye-shirye, sai aka ga abin ya fara rayuwa. Me arnan ƙasar nan suka yi? Da suka kyalla ido suka gani, sai suka ce bari mu yaudare su. Sai aka zo aka ce wannan tsarin ai wato absolutely yana da kyau, duk ƙasar nan ya kamata a ɗauke shi. Sai mutanen mu suka fara munna, mun fito da wani abu duk Najeriya ta ɗauka. Su kuma suna munna cewa su kuma suna ganin cewa wato nasara ce za ta samu, saboda gajeriyar ƙwaƙwalwa ba mu fahimci abin da suke so ba. Nan da nan sai aka ce duk ya zama na ƙasa, kowa ya karɓa. Sai suka iza suka ce gwamnatin tarayya ta karɓa abun. Sai gwamnatin tarayya ta karɓa. An fara yar tafiya da aka zo Babangida zai jawabi, sai ce gaba ɗaya ya rushe abin gaba ɗaya. Saboda haka yana rugujewa, ku da kuka fara babu su ko daman ba da gaske suke yi ba, daman don su raba ku da shi ne, wato what you can't get ne destroy it. Ka gani, a fasa kowa ya rasa abin da suke buƙata kenan. Amma har yau waɗansu ba su gane me isa aka yi haka ba. Sannan sai suka koma gefe ɗaya suka sake zugo ɗalibansu a jami'o'i cewa su yi zanga-zanga, su ce gwamnatin tarayya ita ce za ta dinga ɗaukan nauyin ɗalibai ba jihohi ba. Kowace jiha ta rushe scholarship board nata, a yi na federal government. So inda mutanenmu sun yi wannan wautar suka bi su, su daman waɗansu a gurarensu ma dan mai shekara 40 ma bai san akwai wani scholarship board ba, ba a ba su komai. To idan aka yadda aka rushe wannan board ɗin, gwamnatin tarayya ta karɓa, shekara 1 zuwa 2 kowace jiha ta sangarce wannan kuɗin ta saka shi a wani guri, sai gwamnatin tarayya ta ruguje su ce wato nauyi ya musu yawa, shikenan sun ruguza arewan nan. Kullum abin da suke yi kenan. Sannan kuma yanzu gashi bana an fito da wani tsari a wannan common entrance examination ɗin nan, wai babu Hausa, babu IRK, babu Arabic, sai Turanci kawai da mathematics. Wannan shi ma makida ce. Sannan kuma ga wai university da ake so za a yi a Kano, ita ma kawai ina jin technology ne da kuma science da kuma agriculture ko su kenan. Saboda haka so suke su zo wato har gida yaƙi ice mu. Kullum zama suke suna ƙara abubuwan da za su bi su wargaza al'ummar musulmi. Mu kuma kullum bacci muke ƙara yi, muna ƙara sakin saleba, su kuma suna ƙara ƙarfi, kullum suna kula ne. To sai haka idan ba ankara muka yi ba, wato ba za mu tashi wato farkawa ba sai lokacin da ba za mu iya samun wato yadda za mu gyara al'amura ba. Saboda haka mu dai muna ganin wannan tsari da aka yi na ma'aikatar ilimi kan ba mu yadda da shi ba, ko mun soke shi da kyan gaske, mun soke shi da kyan gaske. Saura kuma gara ma da Allah ya sa na samu tunawa ranar Litinin, Islamic Education Department damar sun shirya za su yi lecture a SAS. To ina daga cikin za su yi delivering ɗin lecture gurin ko.
An cuce mu har a ƙasar nan tamu mutane suna cewa wai bayan da za a samu wai sharifi baƙar fata. Wannan akwai wawanci, akwai kuma tarin wauta da rashin sanin tarihi. Domin waɗanda suka fara cusa wannan aƙidar, shi wani Bayahude ne da aka tura shi zai zauna a Baghdad da Tehran shekara 10 iya a 1710, ya rubuta report ya kusan shafi 300 wanda yake zagon ƙasa ga musulmi. Ice tabbas musulmi ya fahimci cewa duk inda suka ga jikan Annabi alaihi suna girmama shi. Yace to har yau annabin ina nan kenan, in ba a ce musu ba jikokin annabi ba, to martaba na ba za ta wuce a zuciyar musulmi ba. To ya cusa wannan ije ikai ice haka ya kamata a yi wa mutane. To abin daman planning din tsara su suke shekara kaza shekara kaza, aka dinga tsara mu. Sai yanzu a wannan yan lokacin ya fara shigowa ƙasar, dafin da 1710 aka fara dafa musulmi shi. To annabi ce lallai ku koya wa ƴaƴanku san gidan Annabi alaihi salam, sannan a koya musu karatun Alƙur'ani. In sun koyi waɗannan to za su samu alheri. To shi ma karatun Alƙur'anin ya zama na janye shi ake yi. Yara yanzu sun tashi nazare ake kai su saboda za su iya expressing ɗin kansu da turanci. Sannan kuma daga nan shi kenan sai tafiya ce ta tafiya, ba za su samu ma ko da ɗan vaccination ɗin da ake cewa against infection. Tarayya ta karɓa shekara 1 zuwa 2, kowace jiha ta sangarce wannan kuɗin ta saka shi a wani guri, sai gwamnatin tarayya ta ruguje su ce wato nauyi ya musu yawa, shikenan sun ruguje arewan nan. Kullum abin da suke yi kenan. Sannan kuma yanzu gashi bana an fito da wani tsari a wannan common entrance examination ɗin nan, wai babu Hausa, babu IRK, babu Arabic, sai Turanci kawai da mathematics. Wannan shi ma makida ce. Sannan kuma ga wai university da ake so za a yi a Kano, ita ma kawai ina jin technology ne da kuma science da kuma agriculture ko su kenan. Saboda haka so suke su zo wato har gida yaƙi ice mu. Kullum zama suke suna ƙara abubuwan da za su bi su wargaza al'ummar musulmi. Mu kuma kullum bacci muke ƙara yi, muna ƙara sakin saleba, su kuma suna ƙara ƙarfi, kullum suna kula ne. To sai haka idan ba ankara muka yi ba, wato ba za mu tashi wato farkawa ba sai lokacin da ba za mu iya samun wato yadda za mu gyara al'amura ba. Saboda haka mu dai muna ganin wannan tsari da aka yi na ma'aikatar ilimi kan ba mu yadda da shi ba, ko mun soke shi da kyan gaske, mun soke shi da kyan gaske. Saura kuma gara ma da Allah ya sa na samu tunawa ranar Litinin, Islamic Education Department damar sun shirya za su yi lecture a SAS. To ina daga cikin wanda za su yi delivering ɗin lecture gurin. Ko da mu an cuce mu har a ƙasar nan tamu mutane suna cewa wai bayan da za a samu wai sharifi baƙar fata. Wannan akwai wawanci, akwai kuma tarin wauta da rashin sanin tarihi. Domin waɗanda suka fara cusa wannan aƙidar, shi wani Bayahude ne da aka tura shi zai zauna a Baghdad da Tehran shekara 10 iya a 1710, ya rubuta report ya kusan shafi 300 wanda yake zagon ƙasa ga musulmi. Ice tabbas musulmi ya fahimci cewa duk inda suka ga jikan Annabi alaihi suna girmama shi. Yace to har yau annabin ina nan kenan, in ba a ce musu ba jikokin annabi ba, to martaba na ba za ta wuce a zuciyar musulmi ba. To ya cusa wannan ije ikai ice haka ya kamata a yi wa mutane. To abin daman planning din tsara su suke shekara kaza shekara kaza, aka dinga tsara mu. Sai yanzu a wannan yan lokacin ya fara shigowa ƙasar, dafin da 1710 aka fara dafa musulmi shi. To annabi ce lallai ku koya wa ƴaƴanku san gidan Annabi alaihi salam, sannan a koya musu karatun Alƙur'ani. In sun koyi waɗannan to za su samu alheri. To shi ma karatun Alƙur'anin ya zama na janye shi ake yi. Yara yanzu sun tashi nazare ake kai su saboda za su iya expressing ɗin kansu da turanci. Sannan kuma daga nan shi kenan sai tafiya ce ta tafiya, ba za su samu ma ko da ɗan Vaccination ɗin da ake cewa against infection. Irin da ikawa duniya gabaki ɗaya ta samu ci gaba. Sannan kuma dan kai ya tufa ta gaba ta baya ta warware, to ina masa san gidan iyalin gidan annabi, domin in zai so annabi ya ci mutuncin iyalin gidansa, sai wannan cin mutuncin ya koma kan annabi, sai kuma san ya warware. Ko da mu an cuce mu har a ƙasar nan tamu mutane suna cewa wai bayan da za a samu wai sharifi baƙar fata. Wannan akwai wawanci, akwai kuma tarin wauta da rashin sanin tarihi. Domin waɗanda suka fara cusa wannan aƙidar, shi wani Bayahude ne da aka tura shi ya je ya zauna a Baghdad da Tehran.